الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، kamar kullum ga ma a zawiyar masallacin zawiyar maulanmu Shakalu Musa, yau 23 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran manzan Allah 1446, ya yi kuma daidai da 23 ga watan uku 2025. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, yau watan Ramadana abin da ya rage mana ba shi da yawa, amma kuma mun sani ba mu riski mafi yawancin abin da ake buƙatar mu riska ba. Kuma wajibin dukkanin musulmi ne ya ji damuwa na bankwana ga wannan wata mai albarka. Muna ƙara kira ga al'umma, duk mai hankali bai bukatan a mai nasiha, amma ya ishe mu ishara, muna ganin muna ƙara nisan kwana, amma kuma muna rage kwanaki ne. Shi wannan kamar tonon ci gaban mai tonon rijiya ne. Lallai hakika mu yi ƙoƙari mu saka himma wajen tsayuwa da yin ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu nasara, Allah kuma ya taimake mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A yau insha Allah za mu ci gaba a surar da muka tsaya, ita ce suratu Ali Imran, yanda Ubangiji yake mana bayani game da nasara da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka samu, da kuma irin tasgaro da alaka da munafiki yake kawowa, har abin da ya faru a yaƙin Uhudu, da irin abin da ya faru na jarrabawa da Allah ya wa muminai. Za mu ci gaba da ayan nan da muka ɗauko jiya ba mu karasa ta ba, idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu labarin irin abin da ya faru, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya zamto shine wanda yake tsara dukkanin mahara da mayaka, da irin wajen da yake so ya sa a tsare mashiga, da yadda muka ji sahabbai suka yi gwagwarmaya har aka kai ga wannan lokacin. To Allah ya ce ai abin mamaki ya faru a lokacin fitan yaƙin nan da aka yi. Allah ya ce annabi ka ba su labari lokacin da wasu daga cikin al'umma aka so sa ku su zamto an samu rauni, ya zamto an tafshala, kun rasa nasara, an tabar da nasararku. Wayannan jama'an kabilu ne guda biyu wanda su suka fi ƙarfi a cikin kabilun tafiya na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkaninsu mutanen garin Madina ne. Su ne Banu Salama da Banu Harith, wanda su ɗin nan kabilu ne guda biyu wanda manzon Allah ya raba tutocin nan guda uku ne, kuma su suna riƙe da tuta guda biyu. Lokacin da shugaban munafikai ya sarkafi wasu, sai ya nemi su ma ya sarkafe su domin su koma su bar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa sun yi niyyar su yi haka, amma wallahu waliyuhuma, Allah subhanahu wataala shine majibincin lamarin su, yasa Allah subhanahu wataala ya gadar musu da imani suka zauna domin su ba da nasara wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Domin ɗaya daga cikinsu wanda ana ce mishi Abi Jabir As-Sulami shine wanda ya musu nasiha yake cewa ina muku magiya da Allah, ku tuna wane ne annabi Muhammadu, ku tuna cewa rayukanku ƙasa yake akan annabtan manzon Allah. To wannan ne daga baki ɗayansu suka dawo Suka ce to insha Allah za su kiyaye. Domin wasu daga ciki sun fara cewa mu kan launa alamu qitalan lattaba anakum, inda a ce mun san abin nan yaƙi ne da za a yi da biyayyan kunnan ma da ba mu bi ku mun je yaƙi ba. Wasu kuma suna ce inda mun san yaƙi ne da mun je. To koma yaya ne, saboda abin da ya faru ne a yaƙin Badar. A yaƙin Badar an yi nasara, an kashe mutum 70, an kama mutum 70, kaga ana da mutum 140 kenan. To wannan nasaran yasa kuma an ibi ganima. To sai ya zamto duka kowa yana kwaɗayin ina ma ya shiga cikin tawagan manzon Allah a zo yaƙi. To amma shi wannan yayi ƙoƙarin abin da yayi har ya rage jama'an da suka taho. To shi Allah yake cewa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hakika duk wanda yake mumini ga Allah ya dogara, kuma ga Allah ya kamata ya dogara. Allah ya taimake mu. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah Ubangiji lokacin da aka yi yaƙin Uhudu an samu hazima, muminai sun samu jarrabawa kamar yadda jiya muka yi bayani, wanda yaƙin Uhudu bayaninsa yana da faɗin gaske. To amma dole abubuwan ne za mu na tafiya muna ciro wasu muna rage wani. An samu hazima a cikin yaƙin Uhudu. Bayan mun faɗi cewa manzon Allah ya fita da mutum gabaki ɗaya 950. A kuma cikin 950 ɗin nan aka samu munafukai mutum 300 a cikin wa'innan munafukai wanda sun bi Annabi Muhammadu. Manzon Allah ya kafa tutoci guda uku. Tuta na farko su ne tutan muhajirai, mutanen Makka gabaki ɗayansu tuta ɗaya ne. Tuta na biyu shine tutan da Annabi ya saka wa Khazraj. Tuta na uku shine tutan da Annabi ya saka wa Ausu. Na muhajirai mutan garin Makka shine Annabi ya daura wa Imama Ali alaihi salam, ya zamto shi ke ɗauke da tutan na farko kenan. Tuta na biyu na mutanen Ausu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da Usaid ibn Hudayr, ɗaya daga cikin makaranta Alkur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuta na uku shine na mutanen Khazraj, shine Annabi ya bawa Hubab ibn al-Munzir. Wayannan su uku su suka zamo jayaki na gaban manzon Allah. Amma akwai shugabannin mutan Madina, shugabannin Lansarawa, akwai Sa'ad ibn Ubada, akwai Sa'ad ibn Mu'az. Su kuma sai suka ma shiga gaban tutan domin su tabbatar wa mutanensu suna tare da Annabi Muhammadu. Ga tuta na tafiya, su kuma suna ma gaban tutan. Suka ce mu za mu ba da ranmu kuma za mu jagoranci wannan yaƙin. Annabi sai ya saka Abdullahi ibn Ummi Maktumin, shi kuma ya zamto shine kaman sarkin gida, za a fita yaki amma ya zama shine mai kula da wannan tafiya. Manzo Allah sallama sun taho, ya saita mutane a Uhudu, ya saka mutum a 900 a ƙasa, aka saka mutum 50 su kuma suna sama. Mutum 50 ɗin nan shugaban su shine Abdullahi ibn Jubair. To su ko mushrikan da suka taho, sun taho sun san cewa manzo Allah sallama babu shirin yaki a tare da shi. Iya wanda suke da silke mayaka sun zo da mutum 2000 ne, silke kawai zalla. Sannan sun taho da raƙuma, raƙuman yaƙi, sai da suka taho da raƙuma su ma guda 2000. Sun taho da dawakai, sun taho da mata, sun taho da dukkanin kayan alatu da za su tabbatar da cewa su ɗin nan mayaka ne. Abin da ya rage musu kawai suna ganin dasi qada'i ne akan tafiyar manzo Allah. Sannan kuma ga shi shugaban munafikai shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yana ta musu aiki a cikin ƙasa, yana neman yaya za a yi ya saukar da wannan ƙarfi na annabi. To a nan ne ya fara yaban mutum 300 aka juya baya. Wayannan ma daga cikin Banul Haritha da ya neme su, su ma suka ƙi yadda, suka ce samsu suna tare da annabi. To a nan Allah ya nuna musu ba su suka dace ba, Allah ne ya jefa musu imani yasa suka dace. To da aka yi gaba da gaba, an fara yin yaƙi, aka yi nasara, ya zamto kafirai sun juya baya ba da inda da su suka nemi gudu. Su kuma sahabban da annabi ya aje su a sama, su kuma suka sauko. Khalid ibn al-Walid kafin ya musulunta ya biyo da tawagansa ya hauro kan wannan wajen har ya kashe shugaban tawagan Abdullahi ibn Jubair. Bayan ya kashe Abdullahi ibn Jubair, sai kashe wasu daga cikin mayaka wanda manzo Allah sallama ya riƙe su tuta ne kamar irin Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza shi kan an fito tun a wannan lokacin ana cewa zai fito, ya ce gani nan. Lokacin da aka hauro din ma ya zamto duk wanda ya gaba da gaba da shi sai ya kashe shi.
To akwai Wahshi, ɗaya daga cikin bayi na mutan Makka. To Wahshi shine ya saita takobi, ya zo da kibiya, ya hurga ya coki Sayyidina Hamza har sai da ta fito ta cikinsa. To anan ne ya faɗi, ya zamto an zo an ƙara sayanka Sayyidina Hamza alaihi salam. To an yi barna a wannan yaƙin domin an kashe sama da mutum 70 daga cikin sahabban Annabi Muhammadu. Su kuma mushrikan Makka da mutanen suka hayo an kashe mutum kusan 23. Sai ya zamto duk da haka yaƙi ya yi tsanani har ya kai ga cewa sun harba majaujawa, sun sa ta samu kwalkwalin Annabi Muhammadu. Domin ruwaya ya tabbatar da cewa sai da aka kai sara da takwabi sara 70 wa manzan Allah. Wani barde ya taho ya kaɗa din na gabansa sai ya iso ya samu ma'aiki mai sara, sai da suka mai sara 70. Amma kuma wayannan saran babu gurbin su, babu alamar su a tare da Annabi Muhammad. Allah ya kiyaye shi, manutun bi hibzillahi fi kulli hayatin wa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. Falamman taha ba'san umidda bi jur'atin, ya zo da wannan ƙwarin gwiwan da wannan ƙarfin ba wanda ya isa ya same shi. To har sai da ta kai ga cewa ɗaya daga cikin su ana ce mishi ya Ibnu Qa'ama, wanda shi ne ya tashi ya zo kusa da ma'aiki ya harba majaujawa sai da ta samu kan manzan Allah, ta karya wa ma'aiki wushirya, ta samu labban manzan Allah na ƙasa. Ma'aiki sallama ya ɗauki abu yana tara jini, yana tara jini, yana shafewa. A nan ne manzan Allah sallama wani sahabi ya kalli annabi. Manzan Allah ya ce wannan jinin ina tarewa ne, idan jini na ya sauka ƙasa Allah zai azabtar da mutanen. Ya ce amma roƙon da nake Allah ka yafe musu, ba su san da bane. Idan jini na ya sauka ƙasa to Allah zai azabtar da su. To shine aka samu ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, ni ina neman kamar alfarma, buri ne na share wannan jinin jikinka. Manzo Allah ya ce masa to bismillah. Da ya zo maimakon ya ɗauki tawul ko wani abu ya goge jinin ma'aiki, sai ya sa bakinsa sai ya tsotso jini daga cikin goshin manzon Allah. Domin da ya harba majaujawan ta zamto ta sa hulan da ke kan ma'aiki na ƙarfe ya shiga jikin manzon Allah. To sai ya zamto jini ne. To sai aka cire wannan hulan na karfen. To shi kuma sai ya sa bakinsa yana tsotsan wannan jinin. Idan ya tsotsa, a maimakon ya tofar, sai mai ruwa ya ce fakana yuzardiruhu, sai kawai aje yana shan jinin kwat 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 kwat. Manzo Allah ya ce ake kake shan jini? Jini na ne. Ce jininka ne ya Rasulullahi, na same shi ya fi turaren almiski kamshi, na same shi ya fi min zuma daɗi, ba zan iya furzar da jininka ba ya Rasulullah. Manzo Allah yake cewa lallai kayi rabo ka dace. La tamassu nara ay la tamassu naru man khalata dami damahu. Duk wanda jini na ya haɗu da jininsa, wuta bata isa ta saba shi ba, shi da wuta har tashin kiyama. Saka shi tun a wannan lokacin an ba shi garanti har wutan duniya baya taba shi balle wutan lahira. Saboda wannan ya zaɓi jinin Annabi Muhammadu akan jinin jikinsa. Ku duba yadda sahabbai suke neman albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru ya faru, waƙi'a ta faru, abubuwa suna nan da muni wanda an yi su. To shine Allah yake gaya musu, domin ranar Juma'a kafin a fita yaƙin Uhudu, manzo Allah ya tara su ya musu hudba. Kuma da yawa wasu daga cikin wanda suka biyo annabi sun biyo annabi ne domin nasara din, duba da an yi nasara a yaƙin Badar. To sai suka ce to bari su biyo a yi nasara a nan ma, domin da aka tafi yaƙin Badar wasu ba su zo ba, mutum 300 ne suka taho da wani abu, kuma suka kara da mutum 1000 da wani abu, kuma gashi sun dawo da nasara da ganima. To kowa sai dinga shiri, to a tunda wannan ta zo ta faru, a za mu bi Annabi Muhammadu. Shi kuma aiki da ya tara su ran Juma'a ya ce musu ina muku alkawari da nasara, amma da sharaɗi guda biyu. Shine na farko ku ji tsoron Allah, na biyu ku yi haƙuri. Idan har aka zo yaƙin nan aka rasa wa'innan ɗayan biyun, to ba za ku samu nasara ba. To tsoron Allah ya shiga zuciyarsu, amma haƙurin da annabi ya ce su yi sai ba su yi ba. Ya ba su akan dutse mutum 50 maharba, ya zamto su ne za su zama snipers da za su tare duk wani mara kunyan da zai tunkaro su, kuma sai suka sauko suka zo neman ganima. To wannan ya kawo rauni a wannan yaƙin, dan Allah ya nuna musu sabawa annabi ba ƙaramin barna ba ne, sannan kuma ya nuna musu nasara ba a hannun kowa yake ba, yana hannun Allah ne da annabinsa sallallahu alaihi wasallama. To Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa walaqad nasarakumullahu, idan har kun samu rauni a wannan yaki, Da aka yi na yaƙin Uhudu kun gagara yin nasara. To ai in kuka tuna a baya, nasarakumullahu bi Badrin, Allah ya ba ku ƙarfi a yaƙin Badar. Lokacin Badar shine tsakanin Makka da Madina Badar yake. Wa antum azillatun, lokacin kuma kuna kaɗan, ba ku da yawa. Idan an ce azillatun ba ana nufin kaskantattu ba ne, domin irin wayannan kalmomin ne da wanda ya samu hadisi sai ce hadisin ƙarya ne, domin kalman azilla yana nufin kaskantattun mutane. Amma a nan ba za ka fassara shi da kaskantattun mutane ba, ana nufin lokacin adadin ku ba shi da yawa. Wa antum azillatun, lokacin in mutum ya kalle ku zai ga ba ku da ƙarfi na dukiya, zai ga ba ku da ƙarfi na makamai. Wannan kun yi ƙoƙari a cikin kuma har an samu mutum 300 wanda suna da ƙarfi na wato silken yaƙi da suka fito. Wancan kuma gabaki ɗaya ma mutum 9 ne wanda suka taho da raƙumi guda 9 ne ko guda 2 ne ma aka ce a yaƙin Badar. To wannan kuma gashi kun iya ƙoƙari kun tattaho, amma kuma ba ku samu wannan nasaran ba. To kar ku yi mamaki, ba dan komai Allah ya muku ba. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah dai da annabi ya gaya muku, la'allakum tashkurun. Idan kuka ji tsoron Allah za ku tuna ni'iman da ya muku a yaƙin Badar sai ku gode masa. Allah ya taimake mu. Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Allah.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah. Ubangiji ya ce, Istaqulil mu'minina, ba za su tuna irin baiwan da Allah ya musu ba lokacin da ka tara mutane muminai su 300 ne, ba su da makami, ba su fito da niyan yaƙi ba, amma kake gaya wa muminai, alam yakfiyakum, shin bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya muku madadi, ya karfafe ku, ya ba ku taimako, bi salasati alafin minal mala'ikati, ya sauko muku da rundunan mala'iku har runduna mutum 3,000, wanda su sun zo da raƙuma zalla raƙuma 3,000 ne, sun zo da dawakai guda 200, sun zo da mahaya maharba wanda suke da shigan yaƙi mutum 2,000, kala-kalan kaya haka suka fito da shi. Ko kuma ku zo da wannan ba, amma ba za su tuna lokacin da kake gaya musu haka ba. Ubangiji zai ba ku madadi da mutum 3,000, ai mala'iku 3,000 su zo su ta yaƙi, wanda tun da ake haka ba taɓa yin haka ba. Mutanen Annabi Ludu da suka yi laifi, ba jama'a aka turo musu da yawa ba, a wasu jama'a ne na mala'iku wanda ba su wuce kidayen yatsu ba. Sannan kuma suka zo, kuma mai yin afkuwa ya afkar, mutum ɗaya, mala'ika ɗaya kawai a ciki ya yi tsawa, shikenan. Mutanen da suka saba wa Annabi Isa ba haka aka yi musu ba. Mutanen da suka saba wa Annabi Nuhu shi ma ba haka aka yi musu ba. Mala'ika ɗaya aka sa ya tankaɗi duniya da gefen fuka-fikin shi, ta kifar da wannan, aka dinga ruwa, aka dinga jujjuya su. Duka irin wa'in abubuwan ba ku yi mamaki ba. Allah yake cewa to ku a nan Allah ya muku ni'ima, ya sa an saukar da mala'iku 3,000 a lokaci ɗaya. Allah ya ce duk wannan annabi ya gaya muku, ya ce idan kun yi haƙuri za a saukar da mala'iku guda 3,000 za su taya ku yaƙi. Munzilina, wanda da a saukar da su, munzalina afwan, wanda da a saukar da su ba wanda za su sauko ba, wanda da a sauko da su. Shin ba a gaya muku haka ba? Allah ya ce bala, ai tabbas haka ya ishe ku. Idan aka samu mala'iku 3,000 sun ishi su taya ko wani runduna ne na yaƙi. Mala'ika ɗaya ma yaya balle mala'ika 3,000. Wannan saukan na kasaita ne, ba na wani abu ba ne. Saukan kasaita ne, ba wai sauka ne na su zo su yi zallan yaƙi ba. Allah ya taimake mu. Allah ya musu madadi. Na farko Allah ya turo mala'iku 1,000. Mala'iku 1,000 suka zo domin su kawo ɗauki. Bayan mala'iku 1,000 aka sauko da mala'iku 2,000, suka zama mala'iku 3,000. Aka sake sauko da wani rundunar mala'iku 5,000.
Duka wannan Allah subhanahu wataala ya yi wannan abun wa al'umman Annabi Muhammadu. Allah ya ce to in tasbiru, da za ku sake yin haƙuri, ku riski abokan gaba, wa tattaku, ku sa ku ji tsoro na tsoron Allah, kar ku saba da umarnin Annabi. Domin abin da kuka samar a wannan yaƙin, ai tun farko ana fara gabzawa suka gudu. Domin ana fara yaƙin kafin su ankara an kashe mutum kusan mutum 20 da wani abu. Kuma su suka zo da runduna fa, zallan raƙumi kawai sun zo da 3,000, sun zo da mutane mahaya masu silke mutum 2,000, dawakai na yaƙi zalla su ma sun zo da su mutum da guda 300, har da 'yan mata da suka taho da su. Amma duk da haka ɗin ana fara gwamzawa su suka gagara, hazima ta faɗa kansu suka watse. Wannan raunin da aka samu a yaƙin Uhud, babban abin da ya kawo shi sabawa Annabi Muhammadu ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mun yi nasara kar ku sauko, kuma ko da a ce an yi nasara akan mu, ku dai na ce ku zauna kar ku sauko. To su kuma sai suka saba da haka, ba su yi abin da Annabi ya gaya musu ba. Sai su suna tunanin an gama yaki suka sauko, sai kuma abin da ya faru ya faru. Kuma Allah ya yi haka ne domin da yawa a samu shahidai kamar yadda Allah zai faɗa a gaba. To da haka ya faru, Allah yake cewa mun saukar, bale haka ne da za ku yi haƙuri ku ji tsoron Allah ɗin, to Allah subhanahu wataala zai ba ku wa ya'tukum min fawrihim, zai ba ku mala'iku su zo da gaggawa kafin ma su isowan wa'annan arnan ya tabbata. Allah yake cewa hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min malaikati musawwimin. Allah zai muku madadi da runduna na mala'iku har mala'ika 5,000 su sauko, dukkaninsu za su sauko da alama. Kuma duka Allah ya yi haka a yaƙin Badar, wanda har ya kai ga cewa sahabbai da kansu suna ba da labari bayan an mutu suna bin gawawwaki. Sahabi yana iya gane gawan da mala'ika ne ya kashe da wanda mutum ya kashe, domin idan na mala'ika ne zaka ga an raba mafsal ne. Dama Allah ya nuna cewa dukkanin yadda ku sara, ku sari tsakanin jijiya da jijiya, kuma haka suka dinga sara ɗin. Sannan suna iya gane rundunar mala'iku, domin hadisin Imam Ali alaihi salam shi ne mafi bayyana haka, wanda Imam Ali alaihi salam ya rawaita, wanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa na yadda Imam Ali yake suranta zuwan mala'iku da suka zo rundunar yaƙin Badar. Domin in an faɗi yaƙin, kasan Imam Ali shine na farkon da ya kamata ya suranta ma yaƙin Badar, domin babu jarumin da yana jarumta a wannan filin dagan irin Imam Ali alaihi salam. Ya ce to bari in baku labarin abin da na gani. Yana cewa baina ana amtahu min kalibi Badrin, ya ce lokacin da muka zo Badar, manzan Allah da ya zo a Badar sai Annabi ya ce to mu saka ruwa a bayanmu, kada mu saka ruwa a gabanmu, domin idan muka saka ruwa a gabanmu su in sun zo za su je su mamaye ruwan kuma ba za su ba mu sha ba. Mu kuma idan mu ne ko yaki ake aka ce ana sarwa za mu ba su sha ruwa. Ka ji irin adalci irin na Annabi. To sai muka shiga gaban ruwa, sai ya zamto sahabban Annabi sun kange ruwa, waje ne sahara, duk ƙarshe da ado a nemi ruwa. To amma tun da mu muna da adalcin in sun buƙaci ruwa za mu ba su, su ko ba su da wannan adalcin, to kada mu ban musu ruwan, mu mu tsaya a wajen ruwan yadda in su suka buƙata za mu ba su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ban da ma'aiki masanin strategin yaƙi ne, wa ma zai yi wannan tunanin? Ana maganar rai, kai kana maganar yadda za a yi ruwa. Ka duba adalci. Shi yasa shi da tashin hankali da kwanciyar hankali duk ɗaya yake, ba abin da yake canza masa tunani ko ya canza masa manufa. To shine Imam Ali ya ce mun zo mu an tsaya a wajen ruwa ɗin, sai na zamto ni ne zan je in ebi ruwa in kawo. To ya ce na je ina jan guga ina ebin ruwa min kalibi Badrin, a rijiyar Badar. Ja'at rihun shadidatun, kawai sai na ji wata bakar ƙarfin guguwa kawai ta zo ta wuce ni. Da wannan iskan ta zo ta wuce ni, lam ar ashadda minha, tun da nake ban taba ganin wani guguwa mai ƙarfi irin wannan guguwan ba. Summa ja'at rihun shadidatun lam ara ashadda minha, sai na sake ganin wata guguwan ita ma ta zo mai ƙarfi, ita ma ban taba ganin guguwa da ya kai ta ƙarfi ba. Illa allati qabla, sai dai guguwan da ta fara zuwan nan, to ƙarfinta ita ma ya kai wannan ƙarfin. Waja'at rihun shadidatun lam ara ashadda minha illa allati kanat qablaha, sannan can na sake ganin wata guguwa mai mugun ƙarfi, ita kuma ta fi wannan, ita ma ta zo ta tsaya. Ban taɓa ganin guguwa mai ƙarfi ba sai wannan guguwa da na gani guda uku. Yace da na zo ni, abin da ya faru shine Fakanatar rihul awwal, guguwa na farko mai mugun ƙarfin nan da ta sauko, ya ce Jibril ne ya zo da rundunar mala'iku guda 1000, sun taho ne domin su taya Annabi Muhammad yaƙi. Nazala fi alfaini min malaikati, mala'iku guda 2000 kai suka riko mala'ika Jibril. Wa kanu baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallama, su aikin su kai sun zo ne suka zuba tawagan su a gaban manzon Allah. Ko kuna maganan yaƙi, shi kuma ana maganan mulki ne yau. Domin a ce an jera mala'ika 2000, kai ka san mulki ne kawai. Amma dan adam aljani ɗaya ma ya tashi hankalin mutane, gwaigwai ma ya tashi hankalin gari. Nawa ne gwaigwai sukan sa a bar gari da a ƙauyuka da yawa? Sau nawa aka dinga hijira aka bar gari dan gwaigwai? Sai da gwaigwai ya tara hanya. To wannan fa mala'ika aka ce dakare mala'ika fa. Wutan jahannama fa, dan kawai Allah ya yi fushi, da Allah ya yi fushi a wutan jahannama, mutum mala'ika nawa ya saka? Alaiha 19, mala'ika 19 kacal ya ce sun ishi wutan jahannama. Amma dan kasancewa yau wani abu ne, wani al'amari ne kawai a nuna maka kawai kai ne mai abun. Yanzu a ce kawai an yi har kawai sai a ce a gidan mutum an tura sojoji 3000 su je su tare gidan shugaban kasa. Kai ka san isan shugaban kasa ne, ba wai dan wai dasi me dasi a wajen. Ana zanga-zanga a ce an tura sojoji 3000. To ai su ma kansu sun ishi zanga-zanga. Ko fareti ne a ce sojoji 3000, kai ka san an yi abin da aka yi. To wannan ba sojojin ba, sai da aka ɗauko shi janar ɗin wanda shine kat, shine mala'ika Jibrilu. Aka ce ana son ka zo, ko abin da muke so ku zo ku yi layi ne, ku yi parade a gaban manzan Allah. Sai gashi Jibril ya sauko da mala'ika runduna 2000 sun zo da ƙarfin guguwa. Imam Ali ce ina gani suka zo suka wuce gabana. Kaji mai gani, shi ma ya gansu ne. Allahu akbar. Yace sun zo su kuma da suka zo gaban annabi suka tsaya. Yace runduna na biyu da muka ji wannan guguwa mai ƙarfin, yace Mika'ilu ne, shi ma ya sauko ne fi alfaini minal mala'ikati, mala'iku 2000 mala'ika Mika'ilu ya zo da su suka mara a gaban a tare da annabi Muhammadu. Su kuma da suka zo sai annabi ya ce to ku tsaya ta hannun dama. Mala'iku guda 2000 ne suka rako mala'ika Mika'ilu, su ma suka tsaya ta hannun daman annabi Muhammadu. Warrihu salisa, ya ce amma kaga wannan guguwa ta uku din shine Israfil, nazala fi alfin minal mala'ikati an yasarin rasulillah. Mala'ika Israfilu shi ma ya zo da rundunan mala'iku 2000, shi ma a yi kawai fareti a tsaya ta gefen hannun ɗaya hannun daman manzan Allah ɗin, domin da daman sa na dama da daman sa na dama, sannan kuma da gaban annabi Muhammadu. Duka Allah ya ce mala'iku ku zo ku zagaya ku yi cycle ɗin annabi Muhammadu. Shi yasa zaka gansa ana yaƙin yalqal katibata basaman, eh ana yaki shi yana murmushi. An ana yaƙi kawai ya dariya, ya wanne da gudu, ya Rasulullahi takobi na ya kare, ya ce takobin ka ya kare, ya ce eh. Kawai sai dan ɗauki tankan dabino sai ya mika maka, kana zuwa kawai kaga ta dawo ƙarfe mai ƙarfi, duk wanda ka sara ko dutse ne ta fashe haka kawai. Shi kawai ya zo mashhadin yaƙin, ya zo ne kawai ya yi ardun ku zuwa ga shahada, amma ba wai ya zo ne wani abu ya faru ba. Shi yasa Allah yake tuna muku, idan kun manta abin da ya faru a Badar to ku tuna, domin wannan lokacin ne ya kamata a murkushe ku in za a yi. Allah ya janye wannan nasaran da ya tashi ba su ne sabida na farko ya ɗauke muku ɗagawa. Kada ku yi tunanin cewa to ai yanzu a Uhudu mun zo da yawa ne yasa muka yi wani abu. Shi yasa Allah ya ce nasaran nawa ne ba naku ba ne. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da ni kadai za a dogara, amma kun dogara da wai kuma kun fito da mayaka har mutum 950, sannan sun zama 700, sannan bayan 700 kuna da kuma dawakai kusan 300, to wannan abun da kuka yi gabaki ɗaya to ba shi zai baku nasara ba, nasara na wajen Allah ne shi kadai. To amma ka duba irin strategy ba da nasara da Allah ya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Domin a wani riwayan ba ma iya shi Jibrilu, Israfilu, Mika'il ba, hatta Azra'ilu sai da ya zo. Azra'ilu da kansa ya zo ya tsaya. Waye annabi yake so a ɗauran sa ya nuna shi? Wani sahabi mai wani arne mushriki mai taurin kai ya kara gari ya ce shi zai kashe annabi. Dokin sama abincin da yake bata sha'ir ne. Yanzu a kaman yau ka ce ana ba wa doki basmati, ma'ana irin abincin da ake dafa a gidajen shugabanni din.
Dokin sa tana cin sha'ir abinda talaka bai sai ci ba. Yace duk yana haka ne ba don komai ba, domin dokin ta ita mai daraja ne, za ta kashe mai daraja. Shi ba annabi fa ko makiyinsa ne sai ya yadda mai daraja ne. In ba ka mai ne ce da ita gero ko dawa ko ita ba ta dusa, sai ce a'a, domin girman wanda za a kashe dole ta ci abu mai tsada. Wato duk abin da aka raba wa annabi ko na sharri ne sai abin ya zama babba. To shikenan ya dinga ƙoƙari yana ciyarwa, labari kuma ya dinga kaiwa, ya dinga faɗa a gari har aka gaya wa annabi Muhammadu. Su kuma sahabbai suka ce to yau kan tun da gawa na ya zo, ga kuma dokinsa da muka gani wata tutturnan doki, to ba za mu bari ya tsallake layin nan ba. Wasu dakarai na sahabbai da fushinsu suka ce su sun zo su yi shahada a kan shi ne, shi kaɗai da suka shi. Amma ka san annabi shi yake raba filin yaƙi. Wa'innan ɗin wanda suke da wannan zuciyan duka idan ya zo sai ya ce wane ja tawagan ka kuyi can, sai ya tsaya. A'a, sai da annabi ya raba duk wanda suka yi niyya suka alƙawarin cewa za su kare shi akan wannan abu. Sai suka ce Rasulullahi mu fa abin da muke so. Annabi ya ce a'a, ku matsa, domin wallahu ya asmuka minan nas. Ai ba ku za ku yi ba, wannan aikin Allah ne. Ko fushi annabi ya Allah bai barin shi yanke hukunci, sai dai Allah yanke hukunci. Saka ku yi gaba. Duka suka watse suna ganin me za a yi. Yayi taho da dokinsa tangas tangas, sai da ya ga wajen yarin caɓe sai ce yau wato yanzu kan ga manzo Allah bari ya ci. Ya sa wasu su masa kariya, bai san annabi ma ya ce wa mutane kar kowa ya taba shi ba. Duk da haka da ya tinkaro, wasu suka sake zuwa suka yi laya gaban annabi suka yi sahu. Manzo Allah ya ce ku matsa na wani, ku matsa kawai. Annabi ya ce a miƙo masa wata kara da yake cakwaɗan ƙasa da ita. Wannan arni yana tahowa fir, yana zuwa yana zuwa, kuma a yaƙin Uhudun nan ne. He da ya iso gaban ma'aiki, annabi sallama sai ya taɓa shi da wannan karan shi da dokin, kawai ya taɓa shi haka. Tun da ya taɓa shi bai waigo ba, an sallame shi. Har aka gama yaƙin bai mutu ba, amma tun a wannan lokacin aka zara ran shi, domin Azra'ilu ya riga ya an nuna mai. Sai da ya isa yana magana, gawa mai magana kenan. Dama ai suna faɗin cewa wai walking dead ne ko menene, wai mutaccen mai rai ko haka tura kuke suke faɗi ko walking dead ko matafiyi ne, amma na tafiya amma na ba rai, gawa ne mai matafiyi. Haka yana tafiya dokin, yana tafiya gari yana cewa jama'a, ya ku jama'a shela, wane ya kama suna annabi ya kashe ni da sara ɗaya da dukan itace. Ya ce wallahi da da araba muku duk sai kun mutu, sai ai dariya. Ba a sani ba, ai ana zuwa ana soke shi ko sai ga gawa ne, bai sai rayu bai, saboda almumitu Allah ne ya yi tajalli da wannan sunan. Saka ba a iya zuwa a riski manzon Allah sai dai dan a buga wani aya ko amsala. To kun ji abin da ya faru a yaƙin Uhud fa, sai da aka annabi sara 70, sahabbai suna rawaitowa, kuma duk wanda ya zo kusa da shi sai kaɗan suka rayu. Domin akwai sayyidina Qatada yana ba da labari, ya ce wallahi ya juya ya ga wani sahabi, sahabin kawai gani ya fahimci yaƙi yarin taɓe, don da yaƙin Uhud ta yi muni, sahabbai har sai ta kai kowa sun koma kashe junansu. A wa'innan 70 ɗin akwai wanda ƴan uwansu ne suka kashe su. Tarin caɓe ne, domin lokacin an yi kisa, an yi kisa, kisa ya yi yawa, an kashe sayyidina Hamza. Bayan kashe sayyidina Hamza akwai wani arnan da shi ma ya rantse shi kawai zai kashe ma'aiki. Da ya zo ta bayan manzan Allah, tsoro ma bai basa ma ya ga ya sokawa ba. Wani sahabi ya zo sai ya cake sahabin, sai ya huda sahabin ko sai ya ce jama'a na kashe wane, ya kama sunan annabi. To sahabbai kawai suka ji an ce an kashe annabi, duk sahabban ba su ganin kowa, kawai suka juya suna kashe kansu ma. Sahabi zai zuya sare ka, shi bai sani ba, kai ma kawai sai suka dinga kisan ma ba su ma san wa suka kashe ba. An tabbatar da a huɗu sahabbai da suka dinga, saboda da aka ce an kashe annabin nan, wannan kalman ta makantar da su, ba su gani ba su ji. Ka duba irin imanin su akan manzo Allah. Sai bayan abin ya lafa, lokacin kuma bayan nan an harba majaujawa, shi sahabin yake cewa, kata da ya ce a bayan annabi na juya na ga wani sahabi ya tsaya a tsaye, amma wannan sahabin ya zamo gawa, mashi a jikinsa sama da mashi kusan 70, duk jikinsa huji ne, amma bai faɗi ba, kawai ya tsaya dirakan, ya ce shi kawai zai ba da ransa manzan Allah. Ya fa mutu a tsaye.
Amma kibau ne a jikinsa ta ko ta ina kaman bushiya, amma bai faɗi ba. Burinsa kawai shi dai yayi garkuwa wa Annabi Muhammadu. To har lokacin da aka harba majaujawa din ta samu mikfarin manzon Allah ta tsaga shi. Imam Ali suka zauna tare da Annabi da mutum bakwai, su sai na Abubakar da bakwai cikin Lansarawa da bakwai cikin Muhajirun, mutum 14 kenan. Duk da idan mutum ya duba hayatu sahaba zaka ga mutane daban-daban. Sahabban an gane adadin sahabbai ne, wane ya ce lokacin da ka zafar da Annabi ni da wane ne, to shi iya wanda ya gane kenan. Wani sahabin zai ce shi mutum biyu ya gani, wani ya ce mutum uku, wani ya ce mutum huɗu. To sai a tara adadin a ce wane nanan, wane nanan, wane nanan. Sabanin yadda wasu za su ce idan wannan sahabin ya ce daga ni sai wani a lokacin da kowa ya gudu ya bar manzan Allah, to sai ce kwa ga su wane ma matsorata ne sun gudu. Duk ba haka ba ne. A lokacin labarin sahabbai da suke barwa, ko yana ba da mashhadin ne da wanda ya gani, domin a lokacin ba lokacin hakaito ruwaya ba ne, lokacin tashin hankali ne. To har sai kai ga cewa Abu Sufyan ya tashi ya zo ya tsaya yana cewa ya ku jama'a, a cikin ku akwai Muhammad? Sai suka yi shiru. A fikun Muhammad? Suka yi shiru. A fikun Muhammad? Suka yi shiru. Sai ce to an kashe shi. Ya sace hal fikum Abu Bakrin, hal fikum Abu Bakrin, hal fikum Abu Bakrin? Sai Annabi ya ce ku yi shiru, kar kowa ya amsa masa. Hal fikum Umar? A cikin ku akwai Umar? A cikin ku akwai Umar? Aka yi shiru. Sai ce duk sun mutu. Sai mu ce a ba mu mutu ba. Ai ba za a yi shiru ba, ba mu mutu ba, ba mu mutu ba. Manzan Allah yana nan cikin kwanciyar hankali, Annabi yana nan cikin lafiya. To lokacin da Imam Ali ke ba da labarin cewa duk wanda ka gan shi kusa da Annabi to wannan magayaki ne, jarumtansa ya kai a ce mai jarmai, amma ba wai sauka-sauka ba ne za ka ga mutum kusa da manzan Allah, dan shi kadai ne target din, kuma gashi an samu daman ba kowa kusa da shi. To lokacin ne abin da ya faru, Annabi har ya fito yana cewa anan nabiyyu la kazib, annabi da Abdul Muttalib. Annabi yayi shawagi shi kadai, dokin banan zabi yana kada ta ki gaba kawai ta tafi cikin su. Waye zai iya yi? Waye zai iya? Babu. Annabi yana anan nabiyyu la kazib, annabi Abdul Muttalib, ni din ne dai Annabi Muhammadu, ba ƙarya nake yi ba, ni din ne dai dan Abi Talib, ba ƙarya nake yi ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin su. To Allah ya ce wa'innan abubuwan da suka faru na jarrabawa da kuka ji a abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, Allah ya ce duka wannan abin ku tuna abin da ya faru. Allah ya saukar da mala'iku musawwami na sun zo tare da alamu na rawani. Ana iya bambanta mala'ika ne da rawani. Kana cikin tafiya, sahabi sai ya kai takobi kafin ya yanke kan wanda zai yanke, sai ga kan ya faɗi, sai ya juya sai ya ga wani da rawani. To har aka gane cewa rawanin mala'iku shine irin rawanin nan da shehunan mu suke yi, ba na amawali ba. Akwai na amawali, amma akwai na wanda ake yi a saukar da ɗaya akan kafaɗa. To wannan shine tsarin rawanin mala'iku. Suna yin wannan rawanin kamar yadda haka ya zo a hadisi. Sayyidina Abbasu da Abdullahi bin Abbas da Imam Ali din sun rawaita hadisin cewa lalle annal mala'ikata itammat bi ama'im bid qad arsaluha bayna aktafihim. Sun yi rawani a ranan da rawani wanda ke farare da suka saka akan kafadunsu. Allah ya ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah Ubangiji ya ce duk wannan saukar da mala'iku da muka yi dan su bawa Annabi kariya su taya ku yaƙi ba fa wani dalili ba ne illa bushra lakum. Kawai an yi haka ne dan a taya ku albishir cewa annabin nan dai shi din ne Annabi Muhammadu. Wannan albishirin a nuna muku cewa nasara na tare da manzon Allah, don manzon Allah ba zai bari wani abu ya taɓa al'ummansa ba. Amma idan har so ake yi a kifar da sama bakwai da ƙasa bakwai da sama bakwai da ƙasa bakwai ne, ai mala'ika biyu sun isa a cikinsu. A ce ma Jibrilu yana da fuka-fiki 600, fuka-fiki ɗaya kawai ta yi rabin duniya, amma kuma ya zo ya shiga wannan sahu ɗin don ya yi sahu a gaban manzan Allah. Kaga ashe ba wai an zo ne don wani ba, illa bushra lakum.
Bishara ne ku ji cewa kuma mutane to mala'iku ma suna nan. Wannan dama haka Allah ya tsara wa manzon Allah. Shi kadai ne wanda Allah ya nuna masa da mutan sama da mutan ƙasa da mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa duka naka ne, duk rundunanka ne. Lokacin da aka ki imani da shi a ƙasa ba haka Allah ya ɗauke shi ba, aka yi sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, har aka je yadda ba ɗan adam ma Allah ya ce to ni ma ga na imani da kai. Sannan kuma aka dawo aka ebo wanda suke cikin ƙasa ɗin da wanda suka zamo ana ce an buzne su, annabawan Allah kakaf aka tara masa a cikin Baitul Qudus. Sannan kuma ya gaisa da su, ya jagorance su, dan Allah ya nuna cewa idan wayancan kaskantattun mutane sun ki imani, wayannan manyan sun ishe ka. To yau ma an yi sahun ne illa bushra lakum, ya tabbatar da bishara gare ku cewa wannan addinin na Allah ne, addinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wali tatma'inna qulubukum bihi, domin zuciyanku ta samu nutsuwa da annabi, zuciyanku ta samu nutsuwa da addinin Allah, ta samu nutsuwa da nasarar da annabi ke ce muku za a yi. Wa man nasru, lallai fa nasara idan kun lura ba ta ga kowa illa min indillahi, nasara a wajen Allah ne kadai take, wanda shi kuma Allah nan shine al-aziz, mabuwayi, al-hakim, gwani. Wannan yake nuna cewa ashe dukkanin wani nasara idan ka gan shi to daga Allah madaukakin sarki ne, babu wata nasara sai daga Allah madaukakin sarki. Yawan rundunanku baya ba da nasara, yawan makamanku baya ba da nasara, yawan shirinku baya ba da nasara. A'a, nasara yana daga Allah ne madaukakin sarki. Shi yasa duk Qur'ani in Allah ya magana nasara to yakan jingina nasara ne a gare shi. Zaka ga kamar tun daga ƙasa Allah yana faɗin cewa idza jaa nasrullahi wal fath. Sannan zaka ji Allah subhanahu wataala kansa yana cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku, zai tabbatar da gaduganku. Dukkan da yanda Allah ya kawo nasara to Allah yana mai da nasara a gare shi ne, domin shi kaɗai ne mai nasara. To yanzu ma da aka samu fashal ɗin, to an yi nasarar na hannun Allah ne. Yawan ku da kuka gani cewa ba zai iya taimakon ku ba, zai muku komai ba. Na'am, liqta tarfan. Na'am.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah. Ubangiji ya ce wannan abubuwan da aka yi na jarabawa da kawo wa sahabban annabi ba mu yi haka ba sai domin liyaqta tarafan, Allah ya yanke wasu jama'a ya halaka su, min alladhina kafaru, wanda suke na ga cikin mutanen da suka kafirce, ya zama sun kafirce, amma ko bayan kafircewansu gashi sun yi asara, ba su samu abin da suke nema ba. Sun zo da niyan su su yaƙi annabi su yi nasara, gashi kuma sun zo sun juya da kafafunsu ba su iya yin komai ba. Fayan kalibu, su juya kha'ibina, suna masu taɓewa. Sun zo ne da niyan burinsu, ba wai sun zo ne wai su yi nasarar kashe mutum 70, a'a, sun zo ne da niyan cewa sai sun yi isti'salin ma'aiki, ma'ana su tumɓuke shi daga Madina, su shafe tarihinsa. Domin kisan da suka yi sun kisa mai muni. Bayan kisan ma daga baya sai da suka suna farke cikin mutane, su cire abubuwa na wasu ma su cire musu abubuwa marasa magana, a cire kodan mutum, a cire hantan mutum, wani a cire zuciyansu, wanda mun ji irin abin da ya faru da Sayyidina Hamza, wanda lokacin da manzo Allah ya zo ya gani wannan abin, manzo Allah bai ji daɗi ba. Ya ga da Sayyidina Hamza da ɗaya daga cikin sirkan Hamza, wanda shi ma ya yi imani da annabi, an musu irin wannan kisa na musula ɗin. Bayan an kashe shi, an cire zuciyarsa, an farke cikinsa, an yi abubuwa da dama ma wasu daga cikin wanda suka yi imani da annabi. Manzo Allah ya ce to tunda haka ne kuwa, akan Hamza kawai zan ɗauki wato adadin rai. Annabi ya faɗa adadi mai yawan gaske. To amma ƙarshe Allah subhanahu wataala da kansa ya ba annabi Muhammad haƙuri, sai kai ai ba haka kake ba ya Rasulullahi. Kuma annabin dama ya faɗa ne ba haka yake ba, amma kuma in yayi hakan ma haka ne. Saboda sai na Hamza ba mutum 70 ba, in duk duniya makiya annabi ne da ƙari, ai ba su fanshi ran sayyidina Hamza ba. Mu kanmu yau duk duniya gabaki ɗaya in duk waliyai ne, waye kai sayyidina Hamza? In an tara mu jumlatan wata tafsilan, mun kai sayyidina Hamza? Babu kamar sayyidina Hamza alaihi salam, wanda shine farkon zakin musulunci, ya ba da kariya wa annabi Muhammadu.
Sayyidina Hamza shine wanda ya tashi ya wanka wa Abu Jahal mari. Ya Abu Jahal ya je ya ci kwalan rigan ma'aiki, ya ga manzo Allah maganganu munana. Lokacin su Sayyidina Hamza bai faɗi ya ce musulunta ba, kawai shi na nan na tafiya abin shi, ya dawo kawai sai labari ya kai masa. Wanda ta kai masa labari kanwan Sayyidina Umar ne. Ta yi ce yanzu abin mamaki, Hamza kuna garin nan, ita ta yi imani da annabi kafin Sayyidina Umar, ma kuna garin nan ake cin mutuncin dan uwanku. Ya ce me ya faru? Ta ce wane mana annabi Muhammadu, yanzu har wane ya je ya ci kwalansa a cikin mutane ya gaya mai maganganu baƙaƙe, ya soke shi, ya faɗi maganganu marasa kyau a kansa kawai dan ya ce ya imani da Allah. Ya ce abin da ke gaya mun gaskiya ne. Ta ce ya yi haka dai sauka ne akan dabbarsa, kawai sai sake hawa kan dabban, kawai ya nufi yadda Abu Jahal yake. Abu Jahal yana cikin jama'a ana ganin shi shi shege ne. Ai sai ga sai na Hamza ya dira a gabansa, yana sauka kawai ya ce kai Abul Hakam, ya zata irin girma na babban ne, ah gani nan mana. Ai yana tashi da ya tafa mai mari da mai da shi zai zauna, ya zara takobi ya ce daga yau mutuncin manzo Allah mutunci na ne, idan da mun yi shiru yanzu za mu yi magana. Na yi imani da annabi Muhammadu, kuma duk wanda ya sake taɓa mutuncinsa to ya taɓa mutuncin mu. To anan ne kowa jikinsa ya mutu, saboda an san waye sayyidina Hamza, jarumi ne a cikin jarumai. Allah ya kara masa kusanci da shugaba, mu ya ba mu albarkacinsa, kuma Allah ya sa mu samu zuciya wanda data na kwaikwayo da zuciyarsa. Allah ya ba mu jarumta addini irin wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa masoyansa, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce sun yi haka sun koma ba su yi nasara ba, duk da cewa ga abubuwan da suka yi amma ba su yi nasara ba. Na'am, laysa laka min al-amri
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah. Abubuwan da aka yi yayi muni, da aka yi abubuwan manzo Allah ya zo ya gani, musamman yadda muka faɗi musula da aka yi wa Sayyidina Hamza. Domin abin da aka yi, masu ruwaya sun ce Sayyidina Hamza, manzo Allah ya tashi sai ya zo ya ga abin da ya faru Sayyidina Hamza, ya zamto an tsaga cikin Sayyidina Hamza, an cire hantansa, an ciro hantansa, wanda mun faɗi cewa wanda ya wannan abin shine Wahshi. Shi kuma a lokacin an ce masa idan yayi ne za a yanta shi. Shi ba abin da yake nema a duniya kamar ya zama ba bawa ba. To shi yasa ya je wannan mummunan aiki, Allah ya tsare mu. To an yi abubuwa da yawa wa ma'aiki, daga cikin su akwai Abdullahi ibn Jahsh, shi ma an masa kusan musula irin wayannan abun na miki da rauni. Manzo Allah sallallahu da ya tashi sai ya zamto kwalkwalin goshin ma'aiki sallama ya shiga cikin goshinsa. To annabi yana tara jinin kamar yadda muka faɗa a tun farko, annabi sai yana tara jinin yana cewa Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. To amma lokacin da annabi ya ga wannan abin da aka yi wa sayyidina Hamza, annabi sai ya ce ina, ya ce bayan Ubangiji ka yafe musu, amma wa'innan wanda suka yi wannan aikin to su kan ina roƙon Allah ka azabtar da su, saboda abin nasu akwai rashin hankali. Don wasu sahabban ma da aka zo an cire su pat-pat, abin ya yi muni ganin ba kyau. Manzo Allah ya ce to wa'innan Allah ka azabtar da su. Manzo Allah har yake cewa to lallai wasu irin al'umma ne wa'innan, ni ina damuwa da su, ina musu addu'a. Yaya za a yi wa'innan al'umman su yi riba, ya za su yi su samu nasara bayan har suna iya fasa goshin annabinsu? To shine Allah ya ce a'a ya rasulullahi, laysa laka min al'amri shay'un. Ai wannan abin da kake so ai musu ba ruwanka. A laysa laka min al'amri shay'un, ba ruwanka akan abin da Allah zai musu. Idan abin da kake so ne na cewa au ya tuba alaihim, na farko Allah ya musu yafiya, au yu'adhibahum, ko Allah ya musu azaba, wannan babu ruwanka. Domin manzo Allah yana ce a yafe musu, Kuma wayannan wanda suka yi gabin da Allah annabi ya ce a musu azaba, sai Allah ya ce a ya Rasulullahi babu ma ruwanka. To malaman tafsiri da yawa idan suka zo nan abin da zai ba ku mamaki sai su ce ai Allah yana nufin cewa ma'ana lamarin nan ba a hannunka yake ba, ba kai za ka sa a yafe musu ba, ba kai za ka sa a musu azaba ba. Ka san duk wanda ya faɗi wannan maganar alƙalami ta bai kuskure, ko ba haka ba? A'a, duk wanda ya ce wai ba kai za ka sa a yafe musu ba, dan na san masu fasara da yawa irin wa'annan mutanenmu na zamanin nan. In so ce a laysa laka min al'amri shay'un, annabi ba kai za ka sa a yafe musu ba, aw ya tuba alaihim, in Allah ya so ya yafe musu, aw ya azabam ko ya musu azaba, ba kai za ka sa ba. Duk wanda ya faɗa yayi kuskure, alƙalami ta yi zamiya anan. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo kan wannan ayan ya ce tana daga cikin ayoyin da ya fahimci mukamin Annabi Muhammad. Ya ce ashe abin da Allah yake nufi laisa laka min al'amri shay'un, annabi lamarin ka ɗauki fansa baya hannunka, ni zan ɗauka. Aw ya tuba alaihim, in ka ce in yafe ya Rasulullah ka bari lamarin ya dawo hannuna. Aw yu'azibahum, in ka ce musu azaba ka sa ido ka ga irin azaban da zan yi. In tuba kake so ni ne zan yi ko, to annabi na karɓa min yana hannuna. Sai shi Ibrahim ya ce abun mamaki lamarin annabi dukkanin sa na Allah ne. Sabanin yadda wasu za su fahimci cewa ayan tana fada, ya ce a shi abun mai ya burge shi wannan ayan ma ta nuna masa waye manzon Allah. Komai nasa kawai na Allah ne, bayi da wani abu nashi in ma a cutar da shi ya ɗaufansa. Allah ya ce babu ruwanka, barni da su tunda kana so in yi. Aw ya tuba alaihim, ko ne yafi musu azaba ko ne musu azaba, wannan nawa ne, fa innahum zalimun. Amma ba wa'annan mutanen azzalimai ne. Kaji abin da Allah ya faɗa ko? Fa innahum zalimuna, wa'annan fa mutanen azzalimai ne, saboda sun saba wa umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walillahi ma fi samawati sai
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Ba lokacin wasu tambaya kenan? Na'am. Shehu yake cewa wa hadha gayatun fi azamatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ayan tana nuna mana makuran girmama Annabi Muhammadin. Sabanin wanda suke da wancan fahimtan akan ayan kenan. Me yasa take nuna makuran girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine tana nuna darajar manzon Allah. Ya zamto Allah ne da kansa yake shiga cikin lamarinsa ya karɓa komai nasa. Yace amruhu kullan amrullahi tabaraka wa ta'ala. Duk al'amarin annabi na Allah ne. Idan ka cuce shi to zai samu Allah, in ka amfane shi zai samu Allah, in yana nema maka tuba Allah ne zai yi, in ma yana so a maka azaba Allah ne zai yi. Hatta annahu laysa lahu min amrihi shay'un, kai annabi ma bai da komai nashi, komai nashi bai da shi. Idan iyalansa ne Allah ce iyalai na ne, idan sahabbansa ne Allah ce nawa ne, al'ummansa Allah ce al'umma na ne, komai na annabi Allah ce wannan nawa ne, saboda ya jingina shi wa kansa. Wannan ba yana nufin cewa shirka bane ko wani abu, dan ka san mutanen mu da yawa yanzu kwakwalwansu kwakwalwan kifaye ne. Kana magana ya ce kaji ya ce sahabban annabi ma ba Allah ya ce wa ibadur rahmani ba? Me ibadur rahman din? Sahabban annabi ne. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ibadur rahman din ana nufin tashrifi ne, komai na annabi Allah ya ɗauka ya mai da shi nashi dan ya girmama abu. To shi Allah ya ce walillahi ma fi samawati, ya rasulullahi ai abin da ke cikin sammai wa ma fil ardi da abin da ke cikin kasai lillahi dukkaninsu na Allah ne, wajen mallaka da halittansu da bauta. Ya gafiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma yana azabtar da wanda ya so. Ya gafarta wa kafiri, ya gafarta wa fajiri, ya kuma azabtar da wanda yayi da awan imani bai imani ba. To Allah in ya ga dama yana iya wannan, babu wanda ya sai tambaye shi. Kuma wallahu ghafurur rahim. Yadda kace kada son a yafe musu, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta mana.
Allah ka sa mu cika da imani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
صدق الله العظيم.
Allah. Tafaddal shi, bismillah. In lokaci ya kuɗaɗen zuwa da wuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum Maulana, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Almaji.
Yaya azumin wanda kuda ya shiga bakinsa ya wuce?
Wanda kuda ya shiga bakinsa kuma kudan ya dace ya wuce. To, shi dai dama kuda ya saba irin wannan abu. Fakuru fakuru. Wanda kuda ya shiga bakinsa, to idan kuda ya shiga bakin mutum ya wuce, azuminsa yana nan. Domin irin su kuda su sauro, malamai sun faɗi cewa ƙwarurrukan kan hanya ba he kuda ba, na akwai wasu ƙwari masu tauri yadda ka san ƙarfi, ‘yan kuci-kuci, amma suna shigewa baki suke. In sun shiga baki kai ta makaki, kai ta kaki, Allah ya sauke. Duk wani irin wayannan ƙwarin da ba a iya ganin sun kawai zo shige ma baki, baka da laifi, azumin ka yana nan. An fahimta? Allah ya taimake mu.
Na'am. Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Allah ya sa mu.
Ina so Sheikh ya mun ƙarin bayani game da taron suna.
Ƙarin bayani akan taron suna. Taron suna ana yin shi a taro kaman walima ne. Malamai wasu sun yi rubutu a kai, amma mun sani hatta Imam Malik ibn Anas yana da magana akan taron suna, wanda yana da kyau. Wannan matsala ce wanda ya kamata a harrare ta, amma matsala ce wacce za a iya ce aiki ne na magabata, tabi'ai sun jima a kansa har zuwa yanzu. Sai haka abu ne wanda babu laifi a kansa. Taron suna yana nan a cikin addini, mutum ya yi shi. Kuma da yawa wanda suke ce babu kyau, komai babu kyau, komai babu kyau ɗin nan, annabi yayi, annabi bai yi ba ɗin nan, sai kaga yanzu ga sunan ba yanzu akan su ake tattauna akan tahajjud ba. Tahajjud manzo Allah yayi, annabi bai yi ba. Sai na Umar ma duk da haka ma da yasa aka yi tahajjud din, abinda kun san me ya faɗa da yasa a sayyidina Ubay ibn Ka'ab ko Abdullahi ibn Ubay ibn Ka'ab, da yasa shi da ya zo ya ga an yi sallan, sai ya ce kai, ya ce wannan sallan ni'matul bid'atu hazihi. Ɗazu ina ji wani malami yana karantawa, Dr. Ahmad Biyuki, Allah ya ji kansa, da ya zo yana karanta wannan hadisin, da ya karanta cewa sai na Umar ya zo ya tsaya, sai yake ce ni'matul bid'atu hazihi, gashi Bukhari ne. Ya ce kai, madalla da wannan bid'a. Sai ya yi shiru, sai dariya. Duk masallaci suka dariya, ce amma yana ji kun yi shiru bayan kun ji sai na Umar ya ce wannan bid'a ne, amma madalla da wannan bid'a. Sai wani mai dan rawan kai sai ya ce ah, akramakallah, ai abin da yasa wannan ma na cikin sunnoni. Sai ce me hujjanka? Sai ce ai manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Sai da ya ce to ai bai ce alaikum bi sunnati wa bid'atil khulafa'i ba, domin shi sana Umar bai ƙirga wannan a cikin sunna ba, ya ƙirga ta cikin bid'a. Kuma ni ko Allah wallahi shi ma bai bayani ba, kai ya wuce, amma ya gane fa cewa bid'a ce. An fahimce ni? Amma komai a ce sai an nemo annabi ya ce in abu mai kyau ne Allah yana so a yi shi, walima Allah yana so a yi shi. Kai maza Allah ya ce Allah yana son idan yayi wa mutum gurbin, yayi maka ni'ima, a ga gurbin ni'iman a tare da kai. Allah baya son ya baka dukiya amma kullum a ganka a matsiyaci, ka yi ta sa kaya kana ayya ai babu, kuma kai kana da shi wadan kar a roke ka. To idan Allah ya baka da kai haka ba kai laifi ba. Hasali ma tabi'ai da malamai duk sun tabbatar da ingancinsa. Allah ya taimake mu. Amma bayani ne mai girma sosai insha Allah.
Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum, da fatan shi ya sha ruwa lafiya.
Almajir.
Ya ce malam, na kasance ina yawan mafarki na je Madina ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Dan Allah a mun ƙarin bayani.
Ya mafarkin ziyarar ma'aiki, idan mutum ya duba Ibn Sirin, wanda al-Imam Ibn Sirin ɗaya daga cikin manyan malamai ne, kuma ana ma tunanin na da nasaba da manzo Allah, kuma babba ne, tsohon malami ne a shekaru da yawa.
Amma duk da haka shi ya ci masana tarihin mafarki, fassarar mafarki. Ba wani mafarkin da shi gabansa da bayansa alheri ne kamar ganin Annabi Muhammad. Ko me ka gani aka ce ma annabi ne, to Allah alheri ne. Wani ma ya fassara maka, ma ya fassara kansa. Ba zan manta ba, Allah gafarta wa malam. Wani ya masa tambaya ya ce wai malam, ni ne na je na ga na yi mafarkin na ga manzan Allah. Sai na je na tambayi wani malami na, sai mun tambaya yaya na gan shi, sai na suranta mai, sai ce a wannan ba annabi ba ne, shedan ne. Sai ce masa to ai wannan wanda ka je wajen shi shine shedan. Shikenan, wanda ka je wajen shi shedan ne, shi yasa ya ga ma mummunan magana. Annabi ya ce fa man ra'ani faqad ra'a al-haqqa. In aka ce ma ga annabi a mafarki, annabi ka gani. Idan ka gan shi kowane sura ka gani, annabi ka gani. Wannan ijma'in malamai magabata duka akan haka suke. Ba wanda zai ce maka wai in ka ga annabi sai ka zo ka yi bayani ya sifan shi, ka ce fari ne, ya ce na'am, ka ce kaza ne. To tambayan da ni nake yi, ko ma waye wannan magana, dan Allah dan annabi, wani hadisi ne za a ba mu musan annabi? Duk sahabban nan ba wanda ya rawaito sifan annabi iri ɗaya, kowa daban-daban yake rawaitowa. Wani zai ce maka annabi fari ne fat, wani kuma zai ce maka in ba fari ba ne, shi ɗin nan wato jajajajaja ne. Wani ce maka a'a, shi kawai dai shi ya fi komai haske. Kai sahabi ɗaya in zai baka misali zai gaya ma yanzu an jima zai canza, sai da annabin kawai idraki ne. Amma babu wanda zai kawo sifan annabi. Ummu Ma'bad ta rawaito ruwaya, Sayyidina Hindu ibn Abi Hala ya rawaito, Imam Hassan ya rawaito, Imam Hussein ya rawaito, Imam Ali ya rawaito, Sayyidina Aisha ta rawaito, Sayyidina Abu Hurairah ya rawaito, Jabir ibn Abdullahi sun rawaito, Samuratu ibn Jundub ya rawaito. Amma ka san dukkan masu ruwayan nan ba su rawaito iri ɗaya ba. Amma a cikin su makon da ya tashi zai ce maka annabi fuskarsa kawai yadda ka ga rana da wata an kwaba a buɗe shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya za ka yi ka zo ka ce min wai ana farin balarabe ne kaza kaza ne? To waye san a laraban ko kana kawo labarin wani balarabe ne kai? Idan an ce ma ga annabi, abinda Ibn Sirin ya tafi da sauran duk masana mafarki, sai kai mafarkin manzan Allah, ko da ka gan shi babanka ne aka ce, sai ya ce maka ni fa manzan Allah ne. To manzan Allah ka gani, amma baka da ƙarfin tsarki da ruhin da zai ɗauki ka ga zatin manzan Allah. Sai ya zo maka yi ma bayani amma a shakalin mahaifinka, amma kaga annabi. Allah ya taimake mu. In kaga kuma gurgu ko wani mai nakasun halitta, to wannan yana ishara cewa aikinka mai muni ne, ka gyara. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Mafarkin zuwa Madina alkhairi ne. Allah ka kai mu Madina, ka sada mu da annabi Muhammadu. Allah ka sada mu da annabi Muhammadu, ka ba mu arzikin Madina. Manzo Allah yana cewa al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace da sun sani da Madina ne fi musu alkhairi. To Allah kai ta kai mu Madina, kai ta mai da mu Madina, kai ta ba mu alkhairin Madina. Insha Allah jibi za mu rufe tafsirin mu, shine 25 ga wata ko ranan Talata kenan zai kama. Za mu rufe wannan tafsiri jibi, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga gobe jibi za mu rufe tafsiri. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka amintar da mu baki ɗaya. Wanda suka tsace wannan hidima Allah ka tsaya musu, musamman wanda suke ƙarfafa ma kowane lokaci, Allah karfafe su. Albarka annabi Muhammad, albarkar Qur'ani. Masu bukatu suna nan da yawa, Allah biya ma kowa bukatunsa. Duk wanda suka rubuto addu'o'i muna karantawa, muna kuma roƙon Allah a zahiri da baɗini, a ɗaki da waje da gida, duka muna roƙon Allah. Sannan kuma gobe ranar rufe tafsiri duk zamu tattara wannan addu'o'i duka zamu kuma roƙa. Allah ya biya ma kowa bukatunsa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah. Afwan akram.